Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 29. Gidan uwar wa zaki je? Uban me zaki koma ki yi a ciki? Zo ki wuce a hanya kwa haɗu da wanda zai taimaka miki ya baki wajen kwana kamar yadda kike buƙata. Munira ta faɗa bayan ta yi gaba kamar za ta riƙo Aira. Ba don tunda Ummin ta shigo ta cika mata ido ba, babu abin da zai hana ta ɗaga ido da faɗa mata zazzafar maganar da za ta daɗe bata manta da ita ba. Sai dai ta soma takawa a hankali cikin harabar gidan a bakin gate. A karo na barkatai ya sake kiran layin nata, sai dai yanzu ma bata ɗaga ba. Haka kawai ya ji hankalinsa ya ƙi kwanciya, don ya saba ba kasafai yake kiran ta babu amsa ba. Sai dai yau ɗin ya kira ta har ya manta sau nawa, amma bata ɗaga ba. Takardun da ya shigo da su kawai ya ajiye a kan gadon ɗakin. Sannan ya zura wayar cikin aljihu, kana ya fito daga ɗakin. Yana dab da wucewa fat ɗinta ya ɗan dakata, kamar idan ya mata haka bai kyauta ba. Idan ya fita ba tare da ya sanar da ita ba, kamar bai kyauta ba. Tunda dai ko babu komai yau ɗin kwananta ne. Tuna hakan ne ya sanya shi durfafa fat ɗin nata cikin takun nan nasa. A nutse ya saka kansa cikin falo, ya yi tunanin zai sake samun su kamar yadda ya bar su. Sai dai ga mamakinsa, babu kowa cikin falon, shiru kamar ma babu mutane cikin kowane ɗaki. Ci gaba da takawa ya zuwa cikin ɗakin nata, ya saka hannu ya tura ƙofar, nan ma dai babu kowa. Taɓe baki yayi gami da ɗaga kafaɗa, ya soma takawa ya fito daga cikin falon zuwa harabar gidan. Da mamaki yake ci gaba da kallon parking space ɗin. Kamar ɗazu da ya shigo ya ga motar Munira ajiye a wajen. Sai dai yanzu babu ita a wajen. Kenan hakan na nufin fita tayi daga cikin gidan ba tare da ta sanar da shi ba. Ya zama dole ya nuna mata shi ba lusarin namiji ba ne ba da za ta ɗauki jiki haka kawai ta fita daga gidan ba tare da izininsa ba. Kai tsaye motarsa ya hau ya kashe ta, ya tashe ta ya fice daga gidan bayan ya kulle gate ɗin. Zai nuna mata iyakarta yau ɗin nan, zai ga kuma da wane ido za ta kalle shi idan ya zo ya ganta ta dawo. Tunda ya shigo layin yake kallon motar da ke ƙofar gidan, bai gane ta wace ce ba, sai dai mamaki ya kama shi sosai. A ransa ya saka wane ne a gidan nasu. Bai ba hakan muhimmanci ba, ya ƙarasa yayi fakin motar tasa saboda yadda motar Munira ta yi blocking hanyar da zai bi ya shiga cikin gidan. Wannan mamaki ne ya sake kama shi sai da ya ga ƙofar ma kanta a buɗe. Da sauri ya ƙarasa fakin ɗin ya fito daga cikin motar cike da sassarfa ya durfafi gidan. Karuwar banza, karuwar wofi, Munira ta faɗa daidai lokacin da Aira ta isa bakin gate ɗin, kuma a daidai lokacin da ya sako kansa cikin gidan. Gaba ɗaya idanuwanta sun cika taf da ƙwalla ta yadda ko gabanta da ƙyar take gani. Hakan ne ya sa ta ɗan rintse idanuwanta, ko da hakan zai ba ta damar gani da kyau har ta iya juyawa ta faɗa Munira maganar da duk ta zo mata a cikin zuciyarta. Don a yanzu kam ji take yi ba Munira ba, ko wace ce ta kira ta da karuwa sai ta faɗa mata magana, bare kuma Munira ɗin ce ta faɗa mata magana. Tana ƙoƙarin juyawa sai kawai suka yi karo da shi. Sam bai lura da waɗanda ke cikin gidan ba saboda yadda ya ga Aira gaba ɗaya ya ruɗa shi. Ashe ba a banza ba hankalinsa ya gaza kwanciya tun a can ɗin ba. Hakan ne ya sanya shi saka dukkan hannayensa ya mata wata kyakkyawar runguma cike da fargabar abin da ya sa ta kuka. Haka kurum ya ji bugun zuciyarsa ya ƙaru duk da bai san ainihin abin da ya faru ba. Jinta cikin jikinsa da kuma shaƙar ƙamshin turarensa da ta yi ne ya sanya ta ji wani irin rauni ya sake ziyartar ta. Ita ma rungume shi ta kawai tana fashewa da wani marayan kuka. Cikin rikicewa ya ce a nutse kuma a hankali, "Baby, me ya same ki kike kuka?" Ya faɗa yana lumshe idanuwansa cike da fargabar abin da zai fito daga bakinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Ummi ta faɗa cikin ɗaga murya. Gaba ɗaya duk wani fatan nata da kuma kokwanto da take yi yana zagwanyewa ƙasa, yana yin nasa waje. Cike da mamaki gami da wani tsoro da ya ziyarce shi, ya ɗaga idanuwansa ya jefa su zuwa inda ya ji muryar na tashi. Cikin lokaci ƙanƙani suka yi four eyes da Ummi da take kallon sa, tana ji kamar ta buɗe baki ta furta duk wata kalma da ta fito daga bakinta. Sai dai abin da ta sani, ita uwa ce.
Za ta iya faɗa masa magana kuma ta bi shi. Don haka ta kwaɓi kanta da yin magana. Raj ɗin ya shammace ta, ya cuci tarbiyyar da ta bashi. Me yasa zai yi mata haka? Munira kuwa suman tsaye ta yi sanda ta ga Airan kane-kane a jikin Arki. Ta kasa furta komai, ta kuma kasa aikata komai, sai jikinta ya daɗe ya ɗauki rawa kamar mazari. A hankali ya soma zame Aira daga jikinsa, yana jin yadda jikinsa ya wani mugun sanyi. Ya ɗan lumshe idanuwansa, a ransa yana tabbatarwa da kansa komai ya zo ƙarshe. Duk wani ɓoye-ɓoye ya ƙare. Tun da gashi yana ganin yau ɗin asirinsa na dab da tonuwa. Komai ya ƙare. Sai ya shiga takawa zuwa cikin gidan, daidai lokacin da idanuwansa suka sauka akan Munira da ke tsaye kamar an dasa ta. Sai ya ɗauke kansa ya maida kan Ummi da duk yanayinta ya nuna damuwa muraran. Ummi, ɗaga masa hannun da Ummi ta yi shine ya sanya shi dakatawa da faɗin abin da ya niyyar faɗa. Kada ka sake ka ce min komai, kada ka soma Suraj, shine abin da Ummin ta faɗa. Jikinta matuƙar sanyaye, ba ta jin za ta iya furta wani abun bayan wannan ɗin. Shi kuwa rintse idanuwansa yayi, ƙirjinsa na bugawa da sauri da sauri. Ya ma rasa me ya kamata ya ce, wace kalma zai yi amfani da ita wajen kare kansa a wannan lokacin. Wuce shi da Ummi ta yi ne ya sanya shi ɗaga ido ya kalle ta. Kafin ya ce komai ya jiyo muryar ta har lokacin a sanyaye, sai dai kamar a fusace take. Ka wuce mu je. Nan ma tana gama faɗa ta yi gaba. Munira, Anty Zina da Bahijja su ma suka bi bayanta kamar raƙumi da akala. A haka suka zo suka wuce Aira da ke tsaye a wajen da ya barta. Bata taɓa tunanin Ummi za ta kalli inda take ba, sai dai abin da ta yi mamaki shine jiyo muryar Umma da ta yi tana faɗin, ke ma ki biyo ni. Daga haka ta yi gaba. Bata iya bin bayansu da kallo ba, sai jinjina kai kawai da ta yi. Ummi suka fice daga gidan, aka bar su saura su kaɗai. Sai ya shiga takowa zuwa inda take tsaye. A hankali muryarsa a cunkushe ya ce mu je. Bata tanka ba har lokacin, kawai sai kallonsa da ta yi. Ya lumshe mata idanuwansa da ke cikin nata, ya jinjina mata kai don ya bata ƙwarin gwiwa, duk da nasa ƙarfin gwiwar ma a yanzu kaɗan ne. Daga haka duka suka fito daga cikin gidan. Ummi ya hanga a jikin motarsa, hakan ya alamanta masa cewar a motarsa za ta tafi kenan. Da haka da sauri ya ƙarasa ya buɗe mata front seat ba tare da ta kalle shi ba ko ta ce uffan ba. Ta shiga fuskar ta a haɗe, sai dai cikin zuciyarta rauni ne fal. Buɗe back seat yayi ya kalli Aira da ke tsaye da ke a ɗarare, ya mata alama da ta shiga. A hankali ta sanya ƙafarta cikin motar tana lumshe idanuwanta. Sai a lokacin ya shiga driver seat ya zauna, bai jira Ummin ta ce komai ba, kawai ya tashi motar ya soma ficewa daga layi. Anty Zina da ke driving ta bi bayansa saboda yadda Munira yanzu ma ta kasa driving, don yanzu kam ta kasa riƙe kanta, kuka take ta sharɓa kamar ranta zai fita. Ta kasa gane dalilin da ya saka karuwa ta fita a wajen mijinta. Mafita kawai take nema, da haka jira take a gama da wannan matsalar a yau ɗin nan ta yi amfani da turaren wajen Anty Zina. Da ƙyar ya iya kallon Ummi da har lokacin bata ce komai ba, ya ce a hankali, Ummi, ina za mu je? Gidana, ta furta ba tare da ta kalle shi ba. Bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da driving ɗin har zuwa sanda ya isa cikin gidan. Ummi ce ta fara sauka daga cikin motar, sannan ya sauka. Ganin haka ya sanya Aira ma saukar, har lokacin fargaba bata bar ta ba. Sai dai dukkansu suka sauko, sannan Ummi ta soma takawa zuwa fat ɗin Abu. Babu wanda ya ce komai sai bin bayanta da suka yi duka, kowa da abin da ke sakawa. Take jikin Arki ya sake yin sanyi. Lallai tabbas yau ɗin dubunsa ta cika. Wasa ya ƙare. A natse ya lumshe idanuwansa, wani ɓangare na zuciyarsa na raya masa gwara ma hakan ta kasance. Ko da shi kansa zai koma rayuwa da Aira ba tare da fargabar wani ya san da zamansu ba. Ita kuwa Aira a ɗarare take tafiya. Hakan ya ƙara wa tafiyar ta da sanyi kamar malalaka. A haka suka ƙarasa falon Abban da har Ummi da su Munira sun riga sun shige tun kafin su ida shigowa cikin ɗakin. Muryar Abu da ta soma tashi daga cikin falon. Fatima, ina takardun da na ajiye su shekaru da shekaru cikin ɗakin nan? Ban gan su ba, ke kaɗai kika san da zaman su, saboda haka ki sanar da ni ko kin canja musu waje ne ban sani ba. Abban ya faɗa cike da rikicewa, yana fatan ba wani ne ya san da wannan ɓoyayyen sirrin ba. Abban Raj, takardu kuma waɗanne? Ummi ta yi ƙarfin halin faɗin haka.
Dafe kansa Abba yana koma ya zauna kan kujera. Ƙirjinsa na bugawa cike da sarewa. Gaba ɗaya ya ɗauka Ummi ce ta canja takardun wajen zama saboda ita kaɗai ta san da zaman su. Sai dai ga yadda take nunawa ban ma ta gane akan abin da yake magana ba. Lallai babu shakka wani ya san da wannan daɗaɗɗen al'amari. Tabbas bayan su biyu akwai na uku da ya san da wannan al'amari. Ya raya hakan a cikin ransa. Ita kuwa Ummi neman waje ta yi ta zauna har lokacin al'amarin Arki ya ƙi barin kanta. Shi yasa ma maganar da Abban ya yi mata sam ta kasa bashi muhimmancin da ya kamata. Daidai lokacin da kowannensu ya ida shigowa cikin ɗakin, Abba ya ɗaga ido ya kalle su. Duk da tashin hankalin da yake ciki, hakan bai hana shi mamakin abin da ya shigo da shi cikin ɗakinsa ba a lokacin da ya fi buƙatar kaɗaici ya yi tunanin abin da ya kamata. Waɗannan fa me ya shigo da su? Abu ya faɗa yana kallon Ummi da ke zaune kusa da shi. A hankali ta ɗan rintse idanuwanta tana tuna maganar da za ta fito daga cikin bakinta. Daidai kuma lokacin da Arki ya nemi ƙasa ya zube a wajen. Ganin hakan ne ya sanya Aira da ke ji kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ta fito. Ita ma ta nemi waje ta zauna a takure. Ku ɗan ara mana wajen, Ummi ta faɗa tana kallon Anty Zina da Bahijja da suka zauna suka yi shiru suna jiran abin da zai faru. Gaba ɗayansu babu wadda ta so hakan, amma sai suka miƙe kowacce rai a ɓace suka fice daga ɗakin. Bin su da kallo Abu yayi, shi kam har yanzu mamaki ya ƙi barinsa, ya kasa gane abin da yake faruwa. Idan kuma wani abin ne ya faru tsakanin Arke da matarsa, kamata ya ga shi kaɗai da matarsa. Sai dai kuma daga lokacin da ya sake kallon cikin ɗakin, sai ya hangi wata baƙuwar fuska a gefe. Rashin fahimtar musabbabin zuwan nasu ya sanya shi sake faɗin, "Fatima." Tun kafin ya ajiye numfashi ta ce a sanyaye, "Abu, ban san abin da ya kamata na yi ba bayan na tabbatar da Raj ya kama wata matar gida tana zaune a ciki, gefe guda kuma suna rayuwa kamar mata da miji, bayan yana da wata matar da aka aura masa." Ummi ta ƙarasa magana cike da dakiya, don har yanzu zuciyarta a karye take. Daga idanuwansa Abu yayi da sauri yana jin yadda maganar ta tsorata shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ya kalli inda Arke yake a zaune, ya kasa kallon kowa, sai kuma ya maida kan Ummi ya ce, "Kin san me kike faɗa kuwa?" Jinjina kai Ummi ta yi kana ta ce, "Na san abin da na faɗa, ai gashi nan ka tambaye shi. Ga kuma yarinyar da suke zaune tare ɗin nan." Ummi ta ƙarasa maganar tana nuna Aira da zuwa lokacin hawayen da take riƙewa sun ƙi riƙuwa sun zubo don kansu. Ta gaji da jin waɗannan kalaman sun ginshe ta, sai dai kuma ba ta ga alamar za su daina faɗa ba har sai lokacin da Arke ya tsaya ya musu bayani. Kallon Aira ba Abu yayi na 'yan wasu sakanni kafin ya ɗauke idanuwan nasa ya maida kan Arke. "Suraj," Abu ya faɗi cikakken sunansa wanda ba kasafai ya fiye faɗa ba, musamman da ya kasance a ko'ina da Raj ɗin yake amfani. Sai a lokacin ya ɗaga idanuwansa ya kalli Abban. Haka kawai ya ji wata kunyar Abban yake ji, musamman idan ya tuna abin da zai faɗa masa yanzu na cewa ya yi aure ba tare da sun sani ba ne. Sai dai Abban ya dakata sannan ya ɗora da, "Me mahaifiyarka take faɗa?" Abu ya faɗa bayan ya ɗan lumshe idanuwansa da duk suka ɗan rusuna. Ɗaga masa hannu Abu ya cike da fatan ba hakan ba ne. "Haka ne ko ba haka ba ne?" Ya tambaya cikin tsare gida. Abba, haka ne, abin da Ummi ke zargi kenan, amma ba shine ainihin maganar ba. Abba, akwai abin da na ɓoye muku ba ku sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine abin da Abba ya dinga maimaitawa a fili ko zai samu rangwamen yadda zuciyarsa ta wani irin nauyi. Abin da ya dakatar da Arke kenan daga maganar da yake yi. Abba ya kai wajen minti 1 a haka kafin ya ɗaga kai ya kalli Arke. "Me yasa zaka mana haka, Suraj? Me yasa yanzu kana da wata matar a gida shine zaka je kana bin wata a waje? Idan son ta kake yi, me yasa ba zaka faɗa min na aura maka ita ba? Da dai ka jawo mana abin kunya a idon duniya. Yanzu me kenan ka jawo kanka? Da kuma ni da mahaifiyarka har ma da matarka." Ya ƙare magana yana nuna Munira da har lokacin ta kasa furta ko da uffam. Yanzu kam shirin da Abba ya yi ne ya bashi damar soma magana a natse. "Abba, har abada ba zan taɓa ja muku abin kunya ba insha Allah. Wannan ɗin matata ce ta sunna wadda aka aura min ita ba tare da sanin ku ba. Ka yi haƙuri Abbu, Ummi ki yi haƙuri." Ya yi maganar kansa a ƙasa, jikinsa kuma gaba ɗaya a matuƙar sanyaye. Abbu, Ummi, Munira gaba ɗaya tsayawa suka yi suna kallon Arki da ke magana.
Maganar da ta yi kama da ta zararru ko kuma waɗanda ke ba a cikin hayyacinsu ba. Ita dai Munira har wani abu ta ga ya gifta mata ta gefen idanuwanta da ya silar rufe abin da take gani, wanda hakan ya tilasta mata rintse idanuwanta don tabbatarwa da kanta ba makancewa ta yi ba. Ta kai wajen minti 1 idanuwanta a rufe, sannan ta buɗe cikin sa'a kuma sai ta ga tana gani, amma ba kamar yadda take gani a da normal ba. Cike da ƙarfin hali Ummi ta ce, "Ai gaba ɗaya ba mu wani fahimci wannan kwana-kwanar da kake yi ba," ta faɗa tana kafe shi da idanuwanta, yayin da shi kuma har lokacin ya ƙi bari su haɗa ido. "Ummi, ku yi haƙuri, na aure ta ne ba tare da sanin ku ba, ba don na bijirewa umarnin ku ba ko wani abu makamancin wannan ba. A Ummi, akwai manyan dalilan da yasa na aure ta." Ihu Munira ta saki tana kurma ihu, hannunta ɗaure a kanta, ta zube a wajen kamar mahaukaciya sabon kamu. "Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi baka isa ba, ba zan taɓa zama da kishiya ba, ko me za a yi kuwa ba zan taɓa ba, ni kaɗai ce taka har abada. Wannan tsinanniyar bata isa ta shiga tsakanina da kai ba, kai ɗin nawa ne ni kaɗai, dan ni kaɗai aka halicce ka," Munira ta faɗa cikin ficewar hayyaci. Ummi da Abba suka tafi hutun rabin lokaci, duk sai da ƙarar da ta saki ta shiga cikin kunnuwansu, sai dai yadda suka shiga ruɗani da maganar ya saka babu wanda ya tashi ko don isa inda take. Ƙarasa inda Aira take ta yi a durƙushe saboda yadda ta kasa miƙewa akan ƙafafuwanta, tana shirin kai hannunta wuyan Aira da kanta ke duƙe. Arke ya maza ya riƙo hannun Munira sannan ya watsa mata idanuwansa. Fuske hannunta ta yi da ƙarfin gaske tana kallon sa ita ma da nata jajayen idanuwa. Tuna a gaban wa suke sanya sakar mata hannun kamar bata dama yayi, sai kuwa ta fashe da wani sabon kukan wanda ya dawo da Ummi hayyacinta. Ta ɗaga kai ta kalle ta sannan ta soma faɗin, "Ka sanar da ni wasa kake yi ba matarka ba ce, ka sanar da ni wannan ɗin karuwa ce ba matarka ba, dan in dai matarka ce zan iya mutuwa wallahi." Daga irin maganganun da ke fitowa daga bakinta kaɗai ya nuna Ummi ba a cikin hayyacinta take ba. Hakan ne ya sanya ta miƙe ita ma cike da ƙarfin hali, ta ƙarasa inda Muniran take ta riƙo ta sannan ta ɗaga ta. Ci gaba da kukanta Munira ta yi. A ranta tana ji kamar ta buɗe idanuwanta ta ga mafarki take yi ba gaskiya ba. Idan kuma gaskiya ne so a bar ta kawai ta kashe Aira ta huta ko ta ji sanyi. Ummi bata bi ta kan kowa ba ta fice da Munira da ke ci gaba da kuka kamar wadda aka ce uwa da ubanta sun mutu. Har ɗakin ta Ummi ta kai ta ƙarasa inda cikin spare bedroom ɗin na falon, sannan ta ce a hankali kuma cikin ƙarfin hali don kada ta sake karya zuciyar Munira, "Ki yi shiru ki kwanta ki samu ki yi bacci, zan je na dawo," ta faɗa tana shirin ficewa daga ɗakin. Riƙo hannunta Munira ta yi da sauri tana girgiza kai, hawaye na ci gaba da sauka akan fuskarta. Ta ce, "Ummi, ni babu abin da nake so illa ya ce min wasa yake min, ba matarsa ba ce. Ummi, Ummi, ya ce min ba matarsa ba ce, idan ba haka ba zan kashe kaina." Kallonta Ummi ta ci gaba da yi cikin rashin sanin abin yi, don kuwa zuwa lokacin ko ta ce za ta tsaya ta bata baki ta yi ƙarya. Ita kanta ta bata da wannan ƙwarin gwiwar, hakan ne ya sanya ta faɗin, "Ke dai ki kwanta na ce ko," ta faɗa cikin rarrashi kuma tana kallon Munira. Ba don ta amince ba kawai ta koma jaɓar ta kwanta kan gadon ba tare da ta ce komai ba. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke sannan ta fito daga cikin ɗakin kai tsaye ta koma falon Abu. Har lokacin kowa na zaune inda ta bar shi, babu alamar wani ya motsa ko kuma wani yayi magana da wani. Hakan ne ya sanya ta ƙarasa ta zauna tana kallon Abu da ke kallon Arke kamar mai son gano wani abu. Kamar wanda shigowar Ummin ya saka wa ƙarfin gwiwa sai cewa yayi, "Aure kai Raj ba tare da izinin mu ba? Wace wannan ɗin? Me yasa ka aikata hakan? Bata da iyaye ne ko kuwa menene?" Abu yayi tambayar duka a lokaci guda. Zuwa lokacin Aira gaba ɗaya kukan nata ya tsaya cak. Ta rasa me ke mata daɗi. Ta rasa abin da ya kamata ta yi. Hakan ne ya sanya ta yin shiru don kawai tana sauraron abin da ke wakana cikin ɗakin. Da nauyin ajiyar zuciya Arke ya saki, kana a hankali ya ɗaga kai ya kalli Ummi da Abu, sannan ya mayar ƙasa ya soma ba da labari tiryan tiryan tun daga lokacin da Abban ya ce masa ba zai auri Aira ba har zuwa inda ya kama ta su Abban su sani. Shiru ne ya ratsa kafatanin ɗakin. Kowa abin da yake sakawa ta ɓangaren Ummi sosai take kallon Arke ɗin tana jira ƙaryata abin da kunnuwanta ke ji. Aure yayi, auren ma da wadda Abban nasa ya hana shi.
Gidan Alhaji Khalil Abban Sadiq? Ire-iren tambayoyin da suke ta lugude kenan a cikin kwanyen Ummi, sai dai ta kasa buɗe baki ballantana ta faɗa. Abba kuwa wani zazzafan gumi ne ya shiga tsatstsafo masa wanda ya ƙi tsayawa duk da sanyin AC da kuma fankar da ke kunne cikin ɗakin. Haka bai hana shi fidda hularsa daga kansa ba ya soma fifita saboda wani zafi da ya rufe shi. Shi ya ma kasa tunanin komai, ya kuma rasa abin da zai ce, sai kuma can ya buɗe bakinsa da ƙyar ya furta, "Ku je ɗakin Ummi ku jira mu." Shine abin da Abban ya faɗa har lokacin bai kalli Aira ba. Miƙewa Arke cikin mutuwar jiki duk da yanda ya ji daɗi. Ko ba komai yau ɗin ya sauke wani nauyi ne da ya kamata a ce ya daɗe da saukewa. Sai dai kuma hukuncin da zai biyo baya shine bai sani ba. Ganin tayi ya miƙe ne ya sanya ita ma ta miƙe, sannan suka soma takawa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba don jin yadda za ta kasance.